Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran rana tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar kula da tattara bayanan shaidar 'yan ƙasa da ta tattara, wato ta tabbatar an yi wa kowane ɗan Najeriya rajistar lambar shaidar ɗan ƙasa ta NIN kafin ƙarshen shekarar 2026. Gwamnatin tarayya ta sanar da dakatar da shirin ƙarin kuɗin jarrabawa, wato rajistar jarrabawar kammala makarantun sakandare ta WAEC da NECO daga ₦27,000 zuwa ₦50,000. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanar da zaɓen mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo a matsayin wanda zai yi masa takarar mataimakin gwamna a zaɓen shekarar 2027. Yayin da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da shugaban makarantar Nomadics Basic School da ke ƙaramar hukumar Itesiwaju ta jihar Oyo tare da neman kuɗin fansa naira miliyan 30 kafin sakinsa. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Litinin 28 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar kula da tattara bayanan shaidar 'yan ƙasa ta NIMC da ta tabbatar da an yi wa kowanne ɗan Najeriya rajistar lambar shaidar ɗan ƙasa NIN kafin ƙarshen shekarar 2026. Babbar Darakta kuma shugabar hukumar ta NIMC, Abisoye Coker-Odusote ce ta bayyana haka yayin wata hira da ta yi a shirin Sunday Politics na gidan talabijin na Channels TV. Ta ce umarnin na daga cikin matakan gwamnatin tarayya na gina ingantaccen tsarin tantance 'yan ƙasa domin inganta shugabanci, tsare-tsare da kuma isar da ayyukan gwamnati. A cewarta, ta NI wato NIMC na aiki tare da abokan hulɗa ƙarƙashin shirin wato Identification for Development na Bankin Duniya domin hanzarta yi wa 'yan Najeriya rajista a faɗin ƙasar. Ta bayyana cewa hukumar ta baiwa kamfanoni masu zaman kansu damar rajistar jama'a a wato madadin NIMC domin a cimma manufofin cikin lokaci. Shugabar hukumar ta jaddada cewa lambar NIN na kasancewa ta wato ta kasance ta musamman ga mutum guda, don haka ba za a yi wa mutum rajista fiye da wato sau ɗaya ba. Game da yawan al'ummar Najeriya, shugabar ta ce har yanzu babu cikakken adadi domin hasashe na nuna suna tsakanin wato miliyan 200 zuwa miliyan 250. Ta ce idan aka kammala yi wa kowane wato kowa rajista ne za a san ainihin yawan jama'ar ƙasar, abin da zai taimaka wajen tsara manufofin gwamnati da raba ayyuka cikin adalci. Ta kuma musanta yiwuwar mutum ya samu shaidar fiye da ɗaya ta hanyar rajista a wurare daban-daban ko da suna mabambanta. A cewarta, sabon tsarin tantancewar ta hanyar ɗaukar hoton yatsa wanda ya haɗa da tantance fuska na gano duk wani yunƙurin yin rajista sau biyu tare da soke irin waɗannan bayanai. Sabuwar dokar ta ƙarfafa manufar wato mutum ɗaya shaida ɗaya, inda ta mayar da lambar NIN a matsayin babbar shaidar da za a dinga amfani da ita wajen samun muhimman ayyukan gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu, ciki har da harkokin banki, neman fasfo, biyan haraji, fansho, cinikin filaye da kuma samun rance. Haka kuma dokar ta tanadi tsaurara wato tsatstsauran hukunci ga masu satar bayanan shaida, masu rajista wato yin rajista fiye da sau ɗaya da kuma masu samun bayanan sirrin jama'a ba tare da izini ba, tare da ƙarawa NIMC ikon bincike kan laifuffukan da suka shafi shaidar ɗan ƙasa.
A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da dakatar da batun ƙarin kuɗin rajistar jarrabawar kammala babban makarantun sakandare ta WAEC da NECO wanda aka amince da shi a makon da ya gabata. A cikin wata sanarwa da daraktar yaɗa labarai ta ma'aikatar ilimi ta ƙasa Folashade Biyori ta fitar a ranar Litinin, ta ce an jingine batun ƙarin kuɗin ne domin sake tuntuɓar masu ruwa da tsaki kafin a ɗauki matsaya ta ƙarshe. Ta kuma bayyana cewa ma'aikatar ta ji koken al'umma da tsokacinsu dangane da batun. Ta kuma ji daɗin wato yanda 'yan ƙasar suka nuna damuwarsu kan batun samar da ingantaccen ilimi a Najeriya. Folashade ta ƙara da cewa ƙarin da aka yi yana da alaƙa ne da matsin tattalin arziki da kuma ƙaruwar kuɗin da ake kashewa wajen shirya ingantacciyar jarrabawar. Ta kuma ce kuɗin da ake biya a yanzu ya shafe tsawon lokaci ba tare da an ƙara ba, duk kuwa da hauhawar farashin da ake fuskanta wajen shiryawa da gudanar da jarrabawar. Amma duk da haka, ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya umarci a dakatar da batun ƙarin kuɗin rajistar jarrabawar bisa ƙoƙarin gwamnatin tarayya na ganin ta shigar da kowa cikin tsarin gudanar da ƙudurce-ƙudurcenta da kuma yin komai a bayyane. Biyori ta ƙara da cewa ɗaukar wannan mataki ya yi daidai da ƙudurin ma'aikatar ilimi na yin duba wato na tsanaki game da duk wani abu da ya shafi 'yan Najeriya da kuma ɗalibai wajen ganin bai saɓa da muradun 'yan ƙasa ba. Folashade ta ce za a ƙara tuntuɓa ga hukumomi da ke shirya jarrabawar, ma'aikatan ilimi na jihohi, mamallaka da sauran masu gudanar da makarantu, ƙungiyoyin iyaye da ƙungiyoyin ƙwadago da sauran dukkan masu ruwa da tsaki don yanke shawarar da ta dace. A ƙarshe ta tabbatar da cewa walwalar ɗalibai, samar musu da nagartaccen ilimi na ɗaya daga cikin manufofin gwamnatin tarayya. Ta kuma gode wa 'yan Najeriya bisa fahimtar ta da haƙurinsu game da lamarin, tare da alƙawarin ci gaba da sanar da su dukkan abin da ke wanzuwa. A nan ma gwamnatin tarayya ta amince da wani tsarin aiki da aka yi wa kwaskwarima na Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya NIMET, matakin da ake sa ran zai ƙarfafa ci gaban ma'aikata, inganta tsarin aiki da kuma ƙara ƙarfafa hukumar wajen gudanar da ayyukanta na kula da yanayi. An wato an miƙa amincewar ga Darakta Janar na NIMET, Farfesa Charles Anosike, a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 9 ga watan Yulin 2026 daga ofishin Sakataren Gwamnatin Tarayya wanda aka sanya wa hannu a madadin Daraktan Tsare-tsare da Ci Gaba. A cewar wasiƙar mai taken "Sake amincewa da gabatar da tsarin aiki da aka yi wa kwaskwarima na Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya", inda matakin ya biyo bayan tattaunawa ta farko da wani bincike mai zurfi da aka gudanar a fili, bisa ƙa'idojin aiki da aka amince da su don sake duba tsarin aiki a madadin wato a ma'aikatun gwamnatin tarayya. Wasiƙar ta ce binciken ya tabbatar da sauran abubuwa da buƙatar daidaita tsarin ayyukan hukumar da sauye-sauyen da ake samu a yanzu a ma'aikatun gwamnati, magance kurakuran da aka gano a wasu matakan aiki, ƙarfafa damar ci gaban ma'aikata da kuma nuna ainihin muhimmanci da ayyuka na musamman na hukumar a matsayinta na babbar hukumar kula da yanayi ta Najeriya. Ta ƙara da cewa sakamakon haka, an amince da tsarin aiki da aka yi wa kwaskwarima don samar da tsarin aikin da ya dace ga hukumar, wanda ya haɗa da ƙananan ma'aikata, matsakaita da ƙwararru da dai sauran wato da sauran da daidaita tsare-tsare. Gwamnatin ta umarci hukumar da ta aiwatar da sabon tsarin bisa ga ƙa'idojin aikin gwamnati da sauran ƙa'idojin da suka shafi ɗaukar aiki, ƙarin girma da ci gaban aiki da kuma kula da ma'aikata. Ta kuma ƙara da cewa ƙananan ma'aikata da matsakaita ba za su iya tsallakawa gaba da matakin ƙarshe na wato na rukuninsu ba har sai sun samu digirinsu na farko ko wato kwatankwacinsa da aka amince da shi ta hanyar tsarin sauya fasalin aiki bisa ga dokoki da ƙa'idojin da ake amfani da su a yanzu. Wannan amincewar ta biyo bayan matakin gwamnatin tarayya a watan Afrilu na ɓullo da sabon tsarin albashi na bai ɗaya Da sabbin sharuɗɗan aiki ga ma'aikatan NiMet wanda ya fara daga ranar 1 ga watan Yuni. Ana sa ran aiki wato tsarin aikin da aka yi wa kwaskwarima zai ƙarfafa ƙarfin hukumar NiMet yayin da take gudanar da ayyukanta, waɗanda suka haɗa da samar da bayanan ƙasashen wato bayanan hasashen yanayi da sauran yanayi don zirga-zirgar jiragen sama da ayyukan teku, noma da kuma kula da bala'o'i, tare da tallafawa binciken wato sauyin yanayi da shirye-shiryen ƙasa don tunkarar haɗarin da ya shafi yanayi. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran ranar kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ya dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo a matsayin wanda zai yi masa mataimakin gwamna a takararsa ta neman sake tsayawa takarar gwamna a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin wani zaman tattaunawa da masu riƙe da muƙamai a gwamnatin Shugaba Bola Tinubu a masaukin gwamnan Kano da ke Abuja. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a yau Litinin, ya ce an yanke shawarar ne kafin irin wato kan irin ƙwazon da Garo ke da shi da jajircewarsa tun bayan kama aiki a matsayin mataimakin gwamnan Kano. Gwamna Yusuf ya bayyana cewa ya gamsu da irin zaɓin da ya yi na mataimakin sa, inda ya bayyana ƙwarin gwiwa a kan Garo na ci gaba da bayar da gudunmawa wajen cimma manufofin gwamnati. Gwamna Abba ya ƙara da cewa bai yi nadamar zaɓar Garo a matsayin mataimakinsa ba a 'yan watannin da suka gabata, kuma ya tabbatar da cewa shi ne zaɓin da ya dace a 2027. Gwamnan ya yaba wa Garo bisa gudunmawar da yake bayarwa ga harkar gudanar da mulki, inda ya bayyana cewa ƙoƙarinsa ya taka rawar gani sosai wajen ciyar da tsare-tsaren ci gaba na gwamnati wato na gwamnatinsa a faɗin jihar Kano. Yayin da yake sake jaddada amincewarsa ga mataimakin gwamnan, Gwamna Abba ya bayyana Garo a matsayin abokin haɗin gwiwa da dogaro wanda ya goyi bayansa ya taimaka ƙwarai da gaske wajen aiwatar da manyan manufofi da shirye-shiryen gwamnati. Haka kuma gwamnan ya yi kira ga shugabannin jam'iyyar APC, masu riƙe da muƙaman siyasa da magoya baya da su ci gaba da kasancewa tsintsiya maɗauri ɗaya kuma su mayar da hankali ga babban zaɓen 2027 mai zuwa. Wasu rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun sace shugaban makarantar firamare ta Modatics Basic School da ke Igbojaye a ƙaramar hukumar Itesiwaju ta jihar Oyo, mai suna Mita Owode, inda suka buƙaci kuɗin fansa har naira miliyan 30 kafin sakinsa. An sace malamin makarantar kuma manomi mai shekaru 60, Wanda aka fi sani da Onaye, a yammacin ranar Asabar tsakanin ƙarfe 5 na yammaci zuwa ƙarfe 6 na yamma. Lamarin ya faru ne ƙasa da sa'o'i 40, wato 24, bayan ceto ɗalibai da malamai 46 da aka sace a ƙaramar hukumar Oriire ta jihar ta Oyo, waɗanda suka shafe kwanaki 56 a tsare a hannun masu garkuwa da mutane. Ɗan shugaban makarantar, Abiola Owode, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce lamarin ya faru ne a lokacin da mahaifin nasa ke kan hanyarsa ta komawa gida daga gonarsa da ke Bude Are a cikin ƙaramar hukumar. Ya ƙara da cewa ba da daɗewa ba bayan sace shi, masu garkuwar suka tuntuɓi iyalansa ta hanyar wayar hannunsa kuma suka buƙaci kuɗin fansa naira miliyan 30 kafin sakinsa. Sai dai kuma da misalin ƙarfe 8:20 na safiyar jiya Lahadi 12 ga watan Yunin nan, wata tawagar bincike ta gano babur ɗinsa da aka yi watsi da shi a cikin daji. Ɗan nasa ya yi kira ga jami'an tsaro da su shiga lamarin domin ceto mahaifin nasa. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Oyo, Olayinka Ayinlade, ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar, wato a yau Litinin, inda ya ce tuni suka ci, wato jami'an su suka fara ƙoƙarin ceto shi cikin ƙoshin lafiya tare kuma da kama masu garkuwar. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran tare da saurare. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.